Pakistan ta tura rundunar jiragen yaƙi, wato jet squadron, tare da sojoji kusan 8,000 da kuma tsarin kariyar sararin samaniya zuwa ƙasar Saudiya a ƙarƙashin wata yarjejeniyar tsaro da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Rahotanni sun bayyana cewa wannan mataki na zuwa ne domin ƙarfafa haɗin gwiwar soja da ke tsakanin Pakistan da Saudiya, wanda ya daɗe yana gudana tun shekaru da dama da suka gabata. Sojojin da aka tura za su riƙa aiki a fannonin tsaro daban-daban, ciki har da kare muhimman wurare, taimakawa wajen horar da sojojin Saudiya da kuma tallafawa tsarin kariyar sararin samaniya na ƙasar. Wannan ci gaban ya ƙara jawo hankalin masana harkokin tsaro, inda wasu ke ganin yana ƙara ƙarfafa dangantakar soja tsakanin Islamabad da Riyadh, a daidai lokacin da yankin Gabas ta Tsakiya ke ci gaba da fuskantar ƙalubalen tsaro daga ɓangarori daban-daban. Har yanzu dai ba a bayyana tsawon lokacin da wannan runduna za ta zauna a Saudiya ba, amma matakin na nuna irin muhimmancin da ƙasashen biyu ke baiwa haɗin gwiwar tsaro. Allah ka taimaki Musulunci da Musulmai, haɗa kawunan Musulmi na duniya baki ɗaya.